Assalamu alaikum, jama'ar jihar Katsina. Ina ƙara godiya ta musamman da yarda da kuka yi da ni, kuka zaɓe ni har sau biyu a matsayin shugaban ƙasa a jam'iyyarmu ta APC. Kamar yadda na sha faɗa ko da yaushe, haɗin kan Najeriya shine gabanmu, kuma muna addu'ar ɗorewar zaman lafiyar Najeriya ko da yaushe. Kamar yadda kuka sani, har yanzu zaɓe bai ƙare ba. A ranar Asabar 11 ga Maris 2023 za mu sake komawa rumfunan zaɓe domin zaɓen sabon gwamnan jiha da 'yan majalisar dokokin jiha. Ya ku al'ummar jihar Katsina, ina sake roƙonku da ku zaɓi ɗan takarar jam'iyyarmu na APC, Dr. Dikko Radda. Dikko Radda jagora ne a cikin wannan tafiyar, kuma sananne ne a gare mu baki ɗaya. Ƙwarewarsa za ta kawo mana ci gaban jiharmu sosai. Mu bar duk wani bambance-bambancen da ke tsakaninmu, mu zaɓe shi da kuma 'yan takarar majalisar jiha na jam'iyyar APC domin a ci gaba da ƙoƙarin ganin an kai jihar Katsina ga wani matsayi mai girma. Ina ba ku haƙuri kan wahalar da aka sha da canjin kuɗi. An yi don tattalin arzikin ƙasa, ba don wasu su wahala ba. Mu zaɓi jam'iyyarmu ta APC don ci gaba. A yi zaɓe lafiya. Ina mai godiya gare ku ba iyaka.